Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Azima da Aziza Macizai Ne. Malam Shadi, ka gaya min kai tsaye kawai zan fi ganewa, don a yanzu ji nake kamar ƙirjina zai tsage zuciyata ta faɗo ƙasa. Malam Shadi ya gyara zama ya ce, Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a cikin littafin Azima da Aziza Macizai Ne, littafi na 10, sai kuma shige na 11 kai tsaye. Dole sai sun yi aure kafin Banjo ya rabu da su. Barin ma Azima ita ce wacce take buƙatar taimakon gaggawa. Sannan wannan miji da zai aure su sai ya sadu da Azima kafin Banjo ya fita a jikin Azima. Idan Banjo ya bar jikin Azima, a cikin kaso 100 mun yaƙi kaso 60. Idan aka yi sa'a, idan Banjo ya fita a jikin Azima, Aziza za ta iya samun lafiya. Idan kuma bata samu ba, ita ma dole sai wanda ya aure ta ya kusance ta kafin makarin sihirin da Banjo ya mata ta siddabarin maida ta macijiya ya karye. Ma asabahum musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Baffa da Baffa Mandi da Ardo suke iya nanatawa, suna fifita da hannunsu. Ardo ya girgiza kai ya ce, tabɗi can. Kawai Allah ya ji kan Azima da Aziza, don ko na tabbata babu namijin da zai ji cewa su macizai ne ya taimaka ya aure su, har musaran za su samu lafiya. Malam Shadi ya kuma cewa dole wanda zai aure su zai fuskanci ƙalubale kafin ya kusance su, sannan bayan ya kusance su zai iya kamuwa da mugun ciwo, amma ba ina nufin ba zai warke ba, tabbas, amma zai ji a jikinsa. Idan an samu damar hakan, za ka iya kara kashe Banjo a karo na biyu. Hawaye ne Babba ya hauyi yana kan tasbihi ga Ubangijin talikai. Babba ya ce, tabbas da a ce na rinka ganin tashin hankalin nan na barna da ta'adin da Azima ke yi, da ni da kaina zan kashe ta. To amma yanzu ina take? Me take yi? Suwa da wa za ta kashe? Akwai tambayoyi da yawa a raina wanda babu wanda zai ban amsoshinsu. Babba ya hau kuka, Ardo da Baffa Mandi suna rarrashinsa. Baffa Mandi ya kalli Malam Shadi ya ce, Malam Shadi, yanzu ya maganar raba Aziza da Bahula? A gaskiya Mandi, ni a ganina a shawarce kar a raba Aziza da Bahula tunda ba ta cutar da ita. Sannan ko an raba Aziza da Bahula, Aziza fa ba za ta taɓa komawa mutum ba. Ni a ganina tunda Banjo yana son kanwarsa Bahula, sannan ya san cewa tana rayuwa a jikin Aziza, dole wata rana zai dawo. Kar ku manta, kamar yadda Azima da Aziza suke yan biyu, haka Banjo da Bahula suke yan biyu. Za mu iya samun dawowa da Aziza gida ta hanyar Bahula da ke jikin Aziza. Ni a ganina kar a raba Aziza da Bahula, a bar su tare. Idan ya so aka samu wanda zai yi jihadin aurensu, bayan an raba Azima da Banjo sai a raba Aziza da Bahula. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, cewar Ardo yana kan rarrashin Babba da ke kuka wiwiwi. Da ƙyar suka rarrashi Babba ya samu ya tsaida hawayen idanunsa, sannan ya miƙe yana yi wa Malam Shadi godiya, ya ce masa za su wuce yau. Malam Shadi ya ce, ba damuwa magaji, kar ku damu, Allah zai shiga cikin lamarin. Babba bai iya ya ƙara cewa ƙala ba. Malam Shadi ya miƙa masa wani ganyen magani ya ce, wannan idan ka je ka haɗa wa Aziza, ita kuma Azima Allah ya dawo da ita cikin gaggawa. Bari na sa a kira muku Azizan sai ku wuce. Su Baffa Mandi da Ardo suka yi wa Malam Shadi godiya, sannan suka fito a tare. Bayan an kira Aziza ta fito, Babba ya kama hannunta, idansa jajur, ya ɗora a kan doki. Aziza tunda ta ga yanayin babbanta ta san cewar akwai gagarumar matsala. Haka suka yi sallama da Malam Shadi cikin aminci suka kama hanyar yankin kwana. Allah sarki, wannan kenan. Sai da lokacin sallar azahar ya gauta kafin suka iso yankin kwana, kai tsaye gidan Ardo suka nufa. Hajja na zaune ta yi jugum. Yawuro ta ajiye mata kwaryan nono a gabanta, amma haka nonon yake kallanta. Yawuro ke faɗan, haba Jumala, dan Allah ki sa wani abu a cikin ki mana. Ga jikinki da zafi, ki yi haƙuri mana, haba dan Allah. Hawaye Hajja ta goge ba tare da ta cewa Yawuro uffan ba. Sallamar su Bafa ne ya sa Hajja ta ɗago da sauri ta sauke idanunta akan Aziza da ta shigo kanta a sunkuye, duk irin kunya na Hajja, amma da sauri ta tashi ta rungume Aziza, wacce ita ma ta saki kuka take ji a ranta da a ce kisan kai ba haramun ba ne, babu abin da zai hana ta ba ta sha guba ta kashe kanta ba.
Kuka suke yi sosai, sai da Inna Wuro ta dakatar da su, sannan Inna Wuro ta hau tambayar su ya suka yi a can yankin Ja'o ɗin. Babba Mandi ya ce babu amfanin a ɓoye muku, gwara a gaya muku gaskiya. Ardo ya ce tabbas, don wannan ba abin ɓoyewa ba ne ba. Nan Ardo ya kwashi yadda suka yi da Malam Shadi ya gaya musu. Wani mahaukacin zare ido Aziza ta yi jin bala'in da suke ciki, wai sai sun yi aure an sadu da su kafin su warke. Wa ma zai auri macizai, barin ma wanda zai auri Azima? Idan ya ji labarin kisan da Banjo ya yi ta yi a jikinta, ai ma babu mai auren su. In ko dole sai haka ne, sun zama annoba a cikin jama'a, barin ma yanzu da Azima bata nan. Sallallami su Inna Wuro da Yawuro suke yi suna Amin. Sallallami su Inna Wuro da Yawuro suke yi suna ta tafa hannuwa, yayin da Hajji ke girgiza kai tana faɗin ita a maido mata da yaranta, tana wani irin kuka. Ardo da Baffa Mandi suka ce Baffa ya zo, Baffa ya zo su je wajen Sarki Cibado da mai unguwa Ori su gaya masa halin da ake ciki. A tare suka fita, aka bar Hajja da kuka ita da Aziza, su Inna Wuro suna rarrashin su. Allah sarki, wannan kenan. Bayani dalla dalla suka yi wasu Sarki Cibado da mai unguwa Ori yadda Malam Shadi ya shaida musu. Sarki Cibado ya ce tashin hankali gaskiya, Banjo ya mana illa da yawa, amma ina da shawara, mai zai hana a gaya wa mutanen gari halin da ake ciki? Idan ya so sai a nemi wanda zai aure su, ko da ba zai zauna da su ba, da dai sun samu lafiya sai ya sake su. Ni ma na fara wannan tunanin a raina, ranka ya daɗe, amma abin dubawan a nan shine wa zai aure su, cewar mai unguwa Ori. Tattaunawa suke yi sosai ta yadda za a shawo kan matsalar, amma duk inda aka dafa babu mafita. Suna nan suna kan shawara sai ga Sanda da mugun gudu kamar wanda yake gudu a iska, yana zuwa gaban su Sarki Cibado ya zube yana haƙi. Sanda jiki na Sanda jika ne ga Yawuro. Ardo ya ce, Sanda, mahaukacin ina ne kai? Wannan gudu da ka zo a haka sai ka ce an kawo mana farmakin yaki, me haka? Me ke faruwa? Kasa magana Sanda yayi, illa hanyar gida da yake nunawa. Da kyar ya furta, Adda Aziza. Da sauri Babba ya ce, me ya samu Azizan? Ya faɗa yana mikewa tsaye. Sanda ya ce, Babba Jauro ne ya gayyato dukkanin mutanen yankin nan, wai za su kashe Adda Aziza da Adda Azima. Wai macizai ne, su ne suka rinka kashe-kashe, su ne suka kashe su Ilu mai maganin maciji da su Jirman macizai da Innu maciji. Yanzu haka ma sun saka wuta a gidan Arɗo Karami. Da sauri su Cibado suka miƙe suna salati tare da al'ajabin ina Jauro ya ji wannan maganar. Babban Mandi ya ce kaf yankin Kwana da kewayenta babu munafikin sarki, babu munafiki sarkin gulma sama da ɗan Jauro Salti. To amma ta ya aka yi ji wannan maganar? Sarki Cibado ya ce yanzu babu lokaci na mai da magana, mu je kar su kashe Aziza. Da gudu Babba ya yi gaba, idansa har yana rufewa, ya rasa matsalar da ke tsakaninsa da Jauro. Bai san me ya tare wa Jauro ba a rayuwa da baya son sa, baya ƙaunarsa sam. Ko da su Babba suka isa, sun samu gidan Ardo Ƙarami na ci da wuta, ga Hajja a sheme a ƙasa an fasa mata kai. Aziza kuwa sun ɗaure ta a jikin bishiya sai dukanta suke yi, duk sun fasa mata jiki. A ranta take kalman shahada, da ma su kashe ta kawai ta huta da wannan rayuwar. Ihu Babba ya yi ganin matarsa kwance a sheme a ƙasa an fasa mata kai, ga 'yarsa da aka yi mata ɗaurin mayu ana dukanta. Ihun da Babba ya yi ya sa hankalin jama'a dawowa kansa. Jauro ya yi murmushin gefen baki kafin ya matso kusa da Babba, yana magana yana ɗaga murya. Hakika bai kamata a ce da ku za a haɗa baki a munafurci mutanen yankin nan ba. Yana yi da Sarki Cibado da mai unguwa Ori, sannan kai kuma Magaji, idan ka manta na tuna maka, kai ne ka ce min duk ranar da na gano Azima da Aziza macizai ne, kai ne wanda zaka bani takobin da zan kashe su. Don haka yau sunan Aziza gawa, ita ma Azimar da ta bar yankin nan, da a ce tana nan, da yau gunduwa gunduwa za mu yi musu. Murmushi Babba ke yi, hawaye na zuba a idanunsa. Yana yi wa Jauro wani irin kallo wanda ko idansa baya kiftawa. Jauro ya kuma cewa, shin za ku yarda ku rayu da macijiya mai kisa a cikin ku? Jama'a suka amsa da a'a. Jauro kuma ya kuma cewa, Idan kuwa haka ne, ku ci gaba da dukanta har sai ta mutu. Sarki Cibadu da mai unguwa Ori suna dakatar da jama'a, amma ina, kamar ƙara ingiza su ake yi. Wani ne da ya ɗaga wani babbar sanda ya roɗa wa Aziza a kai, ji kake kwas. Wani ihu Babba ya kuma yi ganin yadda sandar ta shige Aziza har sai da ta girgiza. Babba ya kalli Jauro cikin jan ido ya ce, "Kar ka bari na nuna maka waye asalin Magaji." "Zan so hakan," Jauro ya faɗa yana dariya. Ci gaba da dukan Aziza mutane suke yi. Wani gurnani Babba ya yi mai taken muryan zakin dawa, sannan ya rantsa ido ya haɗa wani guguwa mai cike da barkono ya watsa wa jama'ar da suke dukan Aziza, ya watsar da su. A take ya yi tsalle ɗaya ya je gabanta, ya sa hannu ya shafi igiyar da suka ɗaure ta. Igiyar ta tsinke, sannan Babba ya sa hannu ya shafa mata inda suka ji mata ciwo, ya kamo kafaɗinta cikin ɗaga murya ya ce, "Aziza, na yarda da ke, ina so ne ki bar yankin nan, ba na so su kashe ki. Alhali ‘yar uwarki ta bazama gari, ina so ki je ki nemo ta, sannan ki dakatar da ita. Idan har kuka haɗu kika ga ɓarnarta, idan kika ga ɓarnarta yayi yawa, na miki izinin ki kashe ta, ita da Banju. Idan kuma ke mata ki, idan ke mata ki ta zo ƙarshe, dama ba zama muka zo yi ba. Idan kuma kin same ta, ku dawo, ni na san ta inda zan yi maganin Banju. Aziza, ki tafi." Girgiza kai Aziza ta yi tana wani irin kuka, alamun ba za ta iya tafiya ta bar Hajja da Baffa ba. Rai ɓace Baffa ya kara cewa, "Bar yankin nan na ce, Aziza." Da gudu Aziza ta yanki jeji don barin yankin Kwana. Jauro ya yi yunkurin binta, Baffa ya ce, "Kana bin bayanta zan mata umarni ta kashe ka. Ka gode wa Allah Aziza ce ba Azima ba ce ba. Da sunanka gawa gaba ɗaya. Me za ku yi wa haka? Saboda su waye yanzu nake fuskantar wannan bala'in?" Sarki Cibado cikin fushi ya kalli mutanen da suke wajen ya ce, "Amma wallahi kun bani mamaki kuma kun ji kunya. Yanzu akwai masifar da za ta samu Magaji wanda har zai sa ku juya masa baya? Idan har kuwa inda kuka zo bayan shekara 20 ba ku san gwagwarmayar da Magaji ya yi ba, to ko waɗanda suka zo kafin bayan shekara 20 za ku ce kun manta da wannan halaccin ne? Da yawan ku a nan wasunku ba su da dangi, kaf Banju ya kashe su. Da ba duk Magaji ba, da babu ko da ƙwaro da zai rage a wannan yankin." Sarki Cibado ya ƙarasa da tsawa, idonsa jajir, daransa ya ɓaci matuƙa. "A ce ina sarkin Fulanin yankin Kwana, amma Jauro ya ja ku ba tare da sani na ba, ku zo ku yi wa Magaji rashin mutunci da ɗibar albarka. Jauro ne sarkinku? Na ce Jauro ne sarkinku?" Shiru jama'a suka yi. Masu zare ido da masu tsalle-tsalle da ido suna yi. Mai unguwar yankin Kwana bayan sarkin Fulanin Kwana Cibado ya dasa ayar tasa, shi ma ya caɓe da cewa, "Jauro dai mai maganin yankin Kwana ne kamar yadda kuka sani, amma a da kun san waye? Garkuwan yankin Kwana kafin a ɗora garkuwa na yanzu, to gashi nan shi ne dai Magaji Bawa. Kafin ya sauke duk wata baiwa tasa ya binne bayan ya sha wahalan kama aljanu da mayu ya kulle su, ya sauka ne akan matsayinsa da yake da shi bayan ya kashe Banjo, amma har kwanan gobe, kai ba ma kwanan gobe ba kawai, har gaban abada babu wani garkuwan Fulanin yankin Kwana sama da Magaji, sannan babu wani mai magani sama da Magaji. Hatta garkuwan Fulanin yankin Kwana na yanzu da Magaji yake tunƙaho." Garkuwan Fulanin Kwana na yanzu ya fito ya ce, "Tabbas haka ne, da taimakon Magaji Bawa na zama garkuwan Fulanin Kwana, shi ya maida ni mutum. Gaskiya ba ku kyauta ba." Wasu ne jikinsu ya fara sanyi, ganin haka ya sa Jauro ƙara tattaro sauran munafurcinsa, don shi baya so a ce mutane su banzatar da maganarsa, idan ba haka ba ba zai cika burinsa ba. Baya so ya ji sunan Magaji na ɗaukaka, ya ji sunan Magaji na ɗaukaka. Ya fi so duk yankuna yadda ake kiran sunan Magaji Bawa, Magaji Bawa, ya kasance shi Jauro mai maganin yankin Kwana shi ake kira, ba wani Magaji Bawa ba. A ce shi ne shahararsa ta kai inda yake so kuma yake buƙata. Saurin cewa ya yi, "Babu wani borin kunyar da za a yi wa mutane, an dai cutar da su, wa'inda aka kashe musu yara su ce mai.
Sannan tun da daɗewa Magaji ya san yaransa macizai ne, amma ya ɓoye wa mutane, bai gaya musu ba, don yanzu yana da mugun nufi a ransa. Magaji baya da masaniya akan cewa Azima da Aziza macizai ne. Ta yaya idan ya sani har zai bar su su yi kisan kai? Da kake maganar suna kisa, Aziza ba ta taɓa kisa ba. Akasari ma ita ɗabi'un Magaji ne tattare da ita. Ko a tunaninku da Azima ce har kwa fara yi mata abin da kuka yi ma Aziza? Ina da kafin mu iso wallahi sai dai gawarwakinku, cewar Baffa Mandi. Jauro ya ce, "Oh, kenan da sanin kuma kamar yadda na faɗa. Jama'a, kuna dai ji ko? An zalunce ku, an munafurce ku, an kashe muku ‘ya'ya da kanne da mata. Ta yadda za ku gane Magaji ya san yaransa macijai ne shine ba su zuwa bikin gargajiya ta al'adun Fulani wanda ake gabatarwa duk shekara, saboda sun san a lokacin ana amfani da magungunan macizai. Sannan ya ishe ka haka, Jauro." Babba ya katse Jauro, jikinsa na rawa. Ya tako ya zo gabansa ya ce, "Da a ce da sani na yara na macizai ne, da tuni na ɗauki mataki. Don ko da wani zancen ake yi ba wannan ba. A da na ce maka muddin ka gano yara na macizai ne, ni na maka lamuni ka kashe su. Amma tunda na gano cewa ko ɗin ba mutane ba ne, dabbobi ne wanda shanu ma sun fi ku hankali. Ko da Azima da Aziza sun dawo yankin Kwana, duk wanda ya gigin taɓa min yara a lokacin, zan ba su umarni su kashe mun koma waye. Sannan ka zuba ido ka gani, zan mai da yara na mutane, ko da kuwa hakan zai yi sanadiyar mutuwata. A yau kuna zargin su macizai ne, kuna ci min mutunci, amma ku sani, ko na ce kai Jauro ka sani, Magaji Bawa kafin Allah ne ba kafin mutum ba. Ko da a ce misali ba na raye, Azima da Aziza sai sun san su, sai sunansu ya buga tambari a yankuna ba ma iyakar yankin Kwana ba, kamar yadda na mahaifinsu ni Magaji Bawa na yi. Na maka wannan alkawari, baiwa da farin jininmu daga Allah ne, ka zuba ido ka gani, Jauro." Babba na gama faɗa ya bar wajen tare da ɗaukar Hajja suka yi gida, yana tunanin tashin hankalin da Hajji za ta farka da shi. Da fari yara macizai, yanzu kuma babu su ma kwata-kwata, amma ya za ta yi? Dole su rungume kaddara. Bayan Babba ya bar wajen, Sarki Cibado ya kalli Jauro ya ce, "Ka dai ji kunya wallahi, da a ce ni ma tsoron kar na yi abin kunya ba, wallahi da yau a yanzu na kore ka daga yankin Kwana. Ko kuma idan dai Jauro ne, ga ku gashi, in dai ba a mutu ba, to ba shakka ba a daina kallo ba. Ba fata nake muku ba, amma na tabbata akwai jarabawa, sannan Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Duk wani abin da ya same ku, kar ku sake ku ce za ku je wajen Magaji ya taimaka muku, ku je wajen Jauro ya taimaka muku. Wannan umarni na ne a matsayina na sarkin wannan yankin. Idan kuma na ga akasin abin da na ce, mutum zai fuskanci mugun hukunci." Cibado na gama faɗi ya yi gaba ya bar su a tsaye a wajen. Wasu jikinsu ya yi sanyi inda nadama ta kama su, wasu kuwa zuciyarsu kamar busassun itace. Allah sarki, wannan kenan. Azima kwananta 2 tana tafiya kafin ta fito bakin titi. Tana fitowa wani guda ta yi da dogon harshenta, duniya sabuwa. Tana nan tsaye akan titi da lullumi tana tunanin hanyar da za ta fara dosa. Nan ta yanki shawara kawai ta bi dogon titi ta ga iyakar karewarsa. Haka ta hau tafiya a tsakiyar titi tana murmushi. Kamar daga sama sai ga wani mota ta yanko da gudu, amma sai ganin yarinya yayi tana tafiya akan titi. Sai hon yake danna mata, amma a banza. Azima kuwa tun da farkon fitowarta kenan ba fahimta ta yi ba. Da kyar mutumin ya taka biriki ya fito a motar game da daka mata tsawa. "Ke!" Wani tsayuwa Azima ta yi tare da ware blue eyes ɗinta, babu wanda ya taɓa mata irin wannan ihun. A hankali ta kara jan mayafinta ta rufe fuskarta, sannan ta juya a hankali kanta a duke. Mutumin kallon sama da kasa ya mata yana yatsuna fuska don ya ganta da shigar Fulani, ba mamaki irin kidahuman nan ne na jeji.
Don haka cikin isgilanci ya hauta da zagi. Ke wace iriyar bagidajiya ce da ana miki wani, amma da shike kin fito a cikin jeji ba kya ganewa. Kwakwalwarki a toshe ke, kina tafiya akan titi banza ballagaza da kekiya ki dahuma tinkiya. Hakika zagin ya sosi zuciyar Azima, zaro ido ta yi tare da yaye mayafinta, rai ɓace cikin hausarta da ba sosai ba ta ce, Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗa a littafi na gaba kawai. Naku kuma huta lafiya.